أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما. Hijja shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 26 ga watan 7 miladiya ta 2022. Karatunmu da littafin Ahlari ko Al-Akhdari da Larabci, za mu tashi faslun lissalati nurun azim. Za mu tashi da malam ya fasali cewa lissalati nurun azim. Lalle fa sallah da muka yi ta magana kan hukunce-hukuncenta a baya, farillanta, sunnoninta, mustahabbanta, har zuwa su alwala, su waye, malai ita wannan sallar tana da wani haske mai girman gaske. Tashriqu bihi qulubul musallin, wanda da wannan hasken tana haskaka zukatan dukkan masu sallah. In dai kana sallah asbahi a jam'i, azhar a jam'i, la'asar, magariba, isha'i a jam'i, to wannan sallar tana haskaka zuciyarka. Wala yanaluhu illa al-khashi'un. Malaci amma fa wannan hasken da zai dinga haska ma zuciyarka ba mai samu sai mutumin da yake da tsananin tsoron Allah a cikin sallarsa. Duk wanda a sallarsa yana waige-waige, tunane-tunane, abubuwa da yawa, ba nutsuwa, babu komawa ga Allah, to zaka samu wannan hasken da ake faɗa shi zai zuciyar shi babu wannan hasken. To me faru? A sallar taka ce babu tsoron Allah. Wannan maganar da malam yayi tana alaƙa ne da yadda mutum yake kula da sallarsa a ta ɓangarori guda biyu. Kenan kula da sallah a ɓangaren ita karan kanta, ayyukan da suka shafi sallar a waje, kabbararka, tsayuwarka, ruku'inka, sujjadarka, zamanka, karatunka, wannan a gefe guda. A ɓangare guda kuma a cikin zuciyarka, yaya ka ɗauki sallar? Akwai wanda shi yana ganin cewa yana sallah ne kawai saboda Allah ya ɗora masa, bari yayi ya huta kawai, shi ne lokacin ta yayi ko bari yin huta. To wannan ba zai na jin wannan karsashin ba. Akwai wanda yana sallah zai na Allah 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 ma ya gama kawai, baya sanin da wa yake ganawa, baya sanin da wa yake sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-musalli yunaji rabbahu. Dukkan mutumin da yake yin sallah to yana ganawa da Allah ne, suna magana baki da baki da Allah ne. Shi yasa idan mai sallah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ya baka ansa ya ce hamadani abdi. Maliki yawmiddin, Allah ce asna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare kai Allah muke bauta, gare ka muke neman agaji. Allah sai ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. An gane ai, har zuwa ƙarshen ta. Duk lokacin da kai magana Allah yana baka amsa, kana magana Allah yana baka amsa, kana magana Allah yana baka amsa. To lokacin da yanzu a zuciyar kasancewa Allah kake bautawa, kana magana da Allah, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ibudullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautawa Allah kamar kana kallon Allah, ga kai gashi. Idan baka kallon Allah, to ai Allah yana kallon ka, sai ka bauta masa a zuciyarka tunda yana kallon ka. Na daga cikin abin da zai taimaka wa mutum mai sallah wajen kiyaye tsoron Allahnsa a sallah shine kula da lokutan sallah. Da Allah ya ce inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta, yin sallah a lokutanta. Ba a so ya zama ka bar sallah a lokacin ta mafi tsada na farko, ka kai ta lokacin tsakiya, ko daga lokacin tsakiya ka kai ta lokacin ƙarshe. Manzo Allah an tambaye shi ayyul amali afdal, ya manzo Allah wani aiki falala a wajen Allah? Manzo Allah sai ce as-salatu fi awwali waqtiha, sallah a farkon lokacin ta yafi tsada a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zafi ake ba ko sallar isha'i ba, ya fiye yin sallah a farkon lokacin ta. Daga lokaci yayi ko zai ce a tashi ayi sallah.
Da haka daga cikin kula da ita sallah din, khushu'inta da zaka dinga samun haske a zuciyarka shine kula da ita akan lokacinta. Sannan kuma da kiyaye sharuɗan ita sallah din. Tana da sharuɗa da muka lissafa a baya, ka kiyaye sharuɗan wajen tsarki inda zaka yi sallah, tufafinka, kai karan kanka, da haka wayannan sharuɗan kula da su yana ƙara taimakawa. Sannan kiyaye rukunnanta, tsayuwarka kai yadda musulunci ya tsara, kabbarka yadda shari'a ta tsara, tsayuwarka, ruku'inka, sujjadarka, kai sallar kaman yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda kuga ina sallah. Idan manzo Allah yana sallah, malamai suka ce magaba sahabban annabi da suna sallah, za ka yi tsammani kaman tsuntsu ne ya sauka kan bishiya. Kaga idan dai ba iska ta kaɗa wannan bishiyar ba, tsuntsun ba zai tashi ba ko? To idan sahabi na sallah sai kai mamaki kamar baya numfashi. Za ga shi kiyam a tsaye, inda tsuntsu zai sauka a kan shi. Wani tabi yake cewa ya ga wani sahabi na sallah, inda tsuntsu zai sauka a kan shi ba zai yi tsammani akan mutum ya sauka ba, dan saboda nutsuwarsa da komawa ga Allah. Idan kai ruku'u har sai dukan gabanka sun koma gurabansu, bayan ka ya miƙe, idan ka ya kalli da za ka yi sujjada, ka yi tasbihin ka a nitse, sannan ka ƙara tasowa. To kula da rukunnanta da kuma sunanuha da kuma sunnoninta da mustahabbanta dukka na daga cikin abin da ake cewa al-khushu'u fi sala. Kenan tsoron Allah da kuma taka tsantsan da kuma tawazu a cikin sallah. Sannan a cikin sallah ga abin da zai ƙara taimaka maka wajen tsoron Allahnka, ya zama zuciyarka ta samu hasken sallah, shine kaucewa duk abin da ka san yin sa zai bata ma sallah. Akwai abin da ka sani kana yin sallah ta ɓaci, to kauce masa yana taimakawa wajen samun maka tsoron Allah a cikin sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta yake cewa as-salatu tuhuru shatrul iman. Manzo Allah ya ce tsarki rabin imani ne. Tsarkin zuciya tsarki ne, tsarkin gangan jiki tsarki ne, tsarkin tufafi tsarki ne, tsarkin da zaka yi sallah tsarki ne. Shi yasa Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir, tufafin ka tsaftace ya manzon Allah. Annabi to da haka tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Manzo Allah ya ce cewa alhamdulillah tana cika maka mizaninka a ranar kiyama. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u amta wal ani ma bainas sama'i wal ard. Manzo Allah ya ce ka ce subhanallah walhamdulillah suna cikawa ko suna cika maka su biyun, ko subhanallahi kadai tana cikawa, ko subhanallahi walhamdulillah suna cika abin da ke tsakanin sammai da ƙasa. Shi yasa wannan tasbihin shi ne tasbihin da mala'iku suka yi. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Lokacin da Allah ya ce zai halicci dan adam ya aje shi a ban ƙasa, mala'iku suka ce ya Allah, ga mu muna yin tasbihi gare ka, muna tsaftace ka, sannan Allah muna yin godiya gare ka, me yasa zaka halicci dan adam ka kawo shi ban ƙasa ya zanto mai sabo, mai zubda jini, mai kashe mutane, mai saba maka? Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Ai na san abin da ku ba ku sani ba. Shi yasa zan halicci dan adam kawo shi ban ƙasa. Da yanzu duk ba ma nan fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Sahih Muslim ya ce idan kace subhanallah walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, ko subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi guda 100 a rana, shi tasbihin da kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan yinin babu wani mutumin da zai ji wa Allah da ayyukan lada masu yawa sai wanda ya faɗi irin naka ko wanda nashi ya fi naka. Da wannan malamai suka ce kenan mai kuɗi kawai kuɗi ya fi talaka, amma bai fi talaka samun lada ba. Manzala ce idan ka ɗauki guda ɗaya ka ce subhanallah, subhanallah, subhanallah guda 100, manzala ce za a baka lada 1000, lada 1000. Idan ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah guda 100, manzala ce kaman ka samu sha raƙumai ne, raƙumai aka yanka su, raƙumai 100 aka yanka wani raƙumai guda 100, aka yi gunduwa gunduwa da naman su, aka raba talakawa suka ci fi sabilillahi. Manzo Allah ya ce ladanka kamar ladan wanda ya sadaka da raƙumi guda 100 ne. Idan ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah guda 100 a yini, a minti da zaka faɗa? An ka auna ƙasa da minti ɗaya ka faɗi su alhamdulillah guda 100 a yini, ƙasa da minti ɗaya guda 100 ba, alhamdulillah, alhamdulillah, in ka auna baya kai minti ɗaya ka gama faɗa, kuma ka samu ladan da mai wani mai dukiyar ma bai tara ba. Manzo Allah ya ce was-salatu nurun, shine mahallin shahid da malai ce lis-salati nurun azim. Hadisi ya ɗauka ya tsakuro maganar.
Manzo Allah ya ce lalle sallah fa tana da haske. Wannan haske shine ma da aka cewa tana haskaka zuciyar mai yinta. Idan ta haskaka kuma hasken yana yin nasu ya fito har waje ma ana gane ka. Shi yasa duk yadda mutum ya kai da kyan fuska, in dai baya sallah, ka sami mai sallah zaka samu Allah ya fuskan mai sallah wani haske na musamman sama da wanda baya sallah, duk wankansa da kwalliyarsa. Manzo Allah ya ce was sadaqatu burhan, sadaka kuma hujja ce da Allah madaukin sarki yake karɓa ya ki kona ka a wuta da ita. Was sabru diya, haƙuri kuma haske ne da shi. Wal qur'anu hujjatun laka wa alayk. Manzo Allah ya ce shi fa qur'ani in ma dai ka karanta shi ka yi aiki da shi ya zamanto hujja a hannunka da zaka samu tsira gobe kiyama, ko kuma ka karanta ka ƙi yin aiki da shi, ko asali ma ka ƙi karantawa, sai ya zamanto maka hujja Allah zai amfani da cikin ƙona ka da shi a wutar jahannama. Allah ka saba ma ciki. Kullun nas yaghdu, manzo Allah ya ce dukkan mutane suna sammako su waye gari. Kowa nan dazu da safiya waye gari safiya, kowa manzo Allah ya ce yaghdu, suna yin sammako. Kowa zai tashi da safe yayi sammako ya fita nema. Fa bai'un nafsahu, manzo Allah ya ce akwai wanda yake sai da kanshi. Kowa yana sai da kanshi. In ka fitan nan to ka sai da kanka ne. Manzo Allah ya ce fa mu'tiquha, akwai wanda bayan ya sai da kanshi to zai yanto kan nashi kenan, bai saba Allah ba, bai abin da Allah ya hana ba, bai tabargaza ba, da haka ya yanto kanshi da da'ar Allah. Wa mubiquha, annabi ce akwai wanda kuma ya halakar da kanshi da sabon Allah. Akwai wanda garin Allah na wayewa abin da yake fara shine ya zai saba Allah, imma a daki shi kadai, imma ya fite je sabon Allah, imma in dai ya waye gari kawai ina da sabon Allah nan ya nufata. To manzo Allah ya ce wannan ya halakar da kansa ne. Allah ka tsare mu. A ruwayar Anas, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salatu nurul mu'min. Manzo Allah ya ce ita sallah hasken mumini. Da haka duk mumini na daga cikin abin da yake ƙara taimaka masa a rayuwa shine samun hasken sallah. Sallan nan tana bashi haske ƙwarai da gaske daga zuciyarsa har fuskarsa. A Imam al-Munawi a cikin Faidul Qadir yake cewa duk mai sallah tana samun masa wani haske a gidan duniya. A fuskarsa za ka ga wani haske yana walwala. Shi yasa an tambayi Sheikh Uthaymeen cewa idan aka samu haɗarin mota da an rincaɓe motar, kuma a cikin tawagar tafiyar akwai wadda ba musulmai ba, akwai musulmai, to da ya za a gane cewa wannan musulmi ne a mai sutura irin ta musulmai, wannan ba musulmai ne a mai sutura irin ta wadda ba musulmai, ya za a gane? Sai ce a kalli fuskar su. Wani za a ga gashi masha Allah akwai sallah, amma babu alamar sallan nan, babu wannan alamar goshin sallar, babu. To yanzu ya za a gane? Yace in dai fuskar su bata yi damage ba, dukkan mai sallah Ubangiji yana sa wani haske a fuskar sa albarkacin sallar da yake, ko da babu alamar sallah. Daga nan zaka yi ganewa. Da haka irin maganar da Manawi cewa yana samun wa mutum kyau a fuska, yana samun mutum haske a fuskarsa a rayuwar duniya. Sannan kuma abu na biyu, sallah da kake yana samun maka kyau. Bayan ya sa maka haske a fuskarka, yana sama ma kyau. Duk yadda wanda ba musulmi kai da kyau, kaga musulmi mai sallah, sai kaga in dai yana kula da sallah, to kaga kyan da sallah za ta samu a fuskarsa ya fi da ba musulmi ba kyau. Sannan yana sama mutum kwarjini. Dukkan mai sallah zaka fuskar shi tana da kwarjini. Haka Allah yake sa albarkacin sallar da yake yi. A sannan bayan nan a duniya idan ya shiga kabari kuma yana samun hasken kabari albarkacin sallarsa. Shi yasa Abu Darda, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ku yi nafila raka'a biyu cikin dare dan ya zanto muku haske daga duhun kabari. Magana Abu Darda, sahabin manzon Allah ne. In dai ka tashi tsakar dare kai nafila raka'a biyu a cikin duhun dare, to idan an Allah yadda Ubangiji ba zai hada maka ka tashi cikin duhuwar dare ka mai sallah kuma Allah ya barka da duhun kabari ba, Allah zai tsare ka. Yasa ya ce in dai kai nafila raka'a biyu tsakar dare a cikin duhun dare, to kana sama wa kanka kariya daga duhun kabari tunda kayi sallah a cikin duhun dare. To da haka kenan sai ka ce duk wanda ya bar sallah ko duk wanda baya kula da sallah yadda ya dace, yana samun ma zuciyarsa duhuwa ne. Mutum za ga na sallah amma kuma sai ga gashi na a cikin tabargaza kowane iri. Wani ya taɓa zuwa ya samu Shafi'i, ya ce ya Shafi'i, ina sallah amma kuma matsalar shine ina sabon Allah, ina laifi kaza, ina laifi kaza. Imam Shafi'i ya ce kana sallah? Ya ce ina yi. Ya ce ka je ka tsaya ka duba sallar taka mai kyau, inda ya kalle ta inda akwai matsaloli matsaloli to ka gyara, zaka samu ta hana ka inna salata tanha anil fahsha'i Wal munkar. Sallah tana hana aikin alfasha da mummunan aiki. Idan dai bata hana ka ba, to sallah taka ce bata da kyau. Mutum ya ce ya koma ya nutsu, sai ya gane ashe baya la yutimmu ruku'aha wa sujudaha. Ruku'un sallah ne baya cikawa mai kyau. Sujudar sallah ne baya cikawa mai kyau. Yace da na koma na gyara, kawai sai na babu abin da na kyamata a rayuwata irin sabon Allah. Eh, to kaga kenan in dai baka sallah mai kyau, tana gadan maka duhuwa a cikin zuciyarka, kuma hakan nan tana gadan wa mutum rashin samun nutsuwa. Duk mutumin da musulmi ne na wasa da sallah, zaka same shi kullum ran shaɓace, yana cikin tunani. Walwala da Allah yake sa musulmai su ta walwala ba su da konira, sai ka samu shi dai gashi nan kullum fuskar sare yayi fuskar shanu, ya ɓata rai. Eh fa, ya ɓata rai kawai. Me fa ya ce? Wallahi babu. Me yake damun ka? Yace shi ma bai sani ba, kawai dai ina jin raina hakan nan, zuciyata ne babu da tuna sallar da kai ƙarshe me ba ta yi kyau ba ne. Eh, ba ta da kyau ne. A sannan yake Imam Munawi ke cewa duk lokacin da mutum ya zamanto haka yana wasa da sallah ko baya sallah, fuskar shi za ta yi duhu ta yadda duk ma'abota basira suna iya ganewa. Ba wai duhu ake nufin naka kawai mutum na sama baki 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 bayan da shi fari, a'a, ba haka ake nufi ba. Zaka samu haske da wala da Allah yawa mai sallah, sai gaba ɗaya shi bayi da wannan hasken. Gashi na sallah amma kuma dai ga fuskar shiga ta nan wata abu wani iri haka haka haka, har ma za ga mutane na ɗan shakkarsa sai da kullum ran shi a ɓace, kullum a turnike, mutane sai a ɗan shakkar shi, kai wani fa kar ka taɓa shi, wannan ba lafiya, ba lafiya. Ana ɗan baya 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 da shi. Ba wani abu ne, sallah ce ko bata yi kyau ba. Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa dukan mutumin da ya tsaya ya karɓi shawarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kan kula da sallah, ya ce sallah na sama wa idanuwan sama haske, sannan riko da sallah yana ƙara mutum basira, basair, mutum ya zama mai hangen nesa ƙwarai da gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu kayyisun fatin, mumini mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai kula da al'amura daga nesa nesa. Albarkacin sallar da yake sai ga Ubangiji ya bashi wani hankali, wata nutsuwa wadda abu kan ya faru sai na hango shi daga nesa nesa cewa wannan abun ba zai yi kyau ba, wannan abun zai yi kyau, wannan abun zai lalace. Wannan albarkacin sallar da yake Allah yana bashi hangen nesa ƙwarai da gaske. Annabi da kansa yake cewa wajilat qurratu aini fi salah. Manzo Allah ya ce ni da kaina ina annabin Allah, an sanya min nutsuwata da kwanciyar hankalina a cikin sallah. Idan yanzu aka ga manzo Allah wani abu da ya tada manzo Allah hankali, sai ce ya Bilal arihna bis salat, sai ce ya Bilal ka hutar da mu da sallar Allah, a kira mana sallah. Kawai sai a tara mutane a yi sallar nafila. Daga an yi sallah lokacin farilla ne a yi sallar farilla, lokacin ba farilla ba a yi nafila. Annabi yana sallama kawai sai a ga fuskar shi wannan damuwar ta yayi, wallahi ta yayi. Shi yasa kake ganin babu wani annabi cikin annabawan Allah kakkaf face suna sallah, saboda wani abu ne da duk damuwarka Allah yana yi maka. Hannu daga cikin malamai suka ce wai me yasa Ubangiji ya raba mana salloli guda biyar ne? Akai asuba, sai a ce to kuma kai azhar, kuma ka sai kai la'asar, kuma ka sai kai magariba, kuma sai kai isha'i. Me yasa? Sau dan adam a yinin sa bai rabuwa da damuwa, bai rabuwa da matsala, bai rabuwa da tunani, bai rabuwa da wani abu kaza. To sai aka sa mai salloli a lokuta daban-daban, saboda daga yayi sallar wannan damuwar Allah ya yaye masa, a damuwar shafi duniya ne ko damuwar shafi addini. Akwai ruwayar Nisa'i, manzo Allah ya ce alja'a yashba. Manzo Allah ya ce dukkan mai jin yunwa yana ƙoshi. Idan ka samu mutum yanzu yana jin yunwa aka bashi tuwo ya ja girki sosai, zaka samu ya ƙoshi. Eh, amma akwai da aka ce ba sa ƙoshi ko? Da ne amma kuma ko? Dala ba? Eh. Su waye ne ake cewa da ba sa ƙoshi? Ka faɗa mana tsaro kake ji? Na? Babura? Ni ban ce ba. Astagfirullah. Shi ake da almajiri baya ƙoshi. Kada ki duro. Almajiri na? A'a. Astagfirullah. Yawwa, ga ya kuyi wasali. Ka gyara, aka ce ka kula da kalamanka. To da ce ake almajiri wai yunwar gidansu, yunwar ƴan gidansu, ko tana da sai a ce wai duk yunwar ƴan gidansu shi kadai ake tarawa. Eh, shi yasa za ka gan shi da tuwo lodi lodi zai cinye ko bai koshi ba. Eh ba, shi ma bai samu tuwon gaskiya, in ya samu tuwo sai ya koshi. Nawa za ka ajiye masa tuwo a gidan aure? Ya ci ya ci ya ci ya tashi ce kai na koshi yanzu kam. Nawa?
To sa manzo Allah ya ce alja'a yashba, duk mai jin yunwa yana ƙoshi. Manzo Allah ya ce wazzam'an yarwi, duk mai jin kishirwa in ya sha ruwa, ruwan gaske, yana ƙoshi. Wa ana la ashba min hubbi sala, amma manzo Allah ya ce ni bana ƙoshi da san sallah, san sallah. An manzo Allah ya ce in dai akan san sallah ne, annabi ya ce ni bana ƙoshi. Zan yi ta yi, zan yi ta yi, zan yi ta yi. Shi yasa Al-Azim Al-Abadi yake cewa a daga tsakanin asbahi zuwa wata asbahin ta yi, raka'a ɗai ɗai ɗai, manzo Allah raka'a 47 yake yi. Raka'a 47 annabi yake yi. Daga rawatib zuwa sallolin sa na farilla zuwa qiyamul layl ɗinsa, raka'a 47 yake a kullum. Kuma manzo Allah ya sai wani 47 ɗin. Kaga kenan manzo Allah ba zai koshi da sallah ba. Kai yanzu kai raka'a 47 a yini, jikinka ya gaya ma. Amma an ka riga ka saba kuma shikenan, kai rawatib ɗinka 12, kai wannan ɗinka 17. An gane ai, raka'a farillanka 17, kai 11 ka qiyamul layl, shikenan ya zama 47 ɗinka. Da iko Allah an ka saba shikenan. Malik ibn Dinar yake cewa ya karanta a cikin littafin At-Taura cewa ya kai dan Adam, kada ka yi kashi, kada ka gajiya wajen tsayawa a gabana, in ji Allah, kana kuka. Wannan magana na cikin littafin At-Taura, Bible, tsohon alƙawari. Ibn Dinar ya ce, Malik ibn Dinar ya ce na karanta Allah yana cewa ya kai dan Adam, kada kai kashi, kada ka gajiya, kada ka yi raki, kada ka samu ci baya wajen tsayawa gabana kana sallah kana kuka. Allah ya ce duk lokacin da kake yin haka, ni kuma Allah ya ce zan kusanto da zuciyarka gare ni. Sannan kuma Allah ya ce wa bil ghaibi ra'aytu tanuri. Allah ya ce kuma sannan a fake zaka ga wani haske daga wajena. Kenan baka ga Allah ba, baka yi magana da Allah ba, ka ji maganar sa, amma sai ka ji wani haske daga Allah. Ka gaya min za a wannan rayuwar me mai daɗi idan Allah ba sallah ba? Duk dai talaka dai to ba mai daɗi yake ci ba. In ka tambayi talaka me yafi komai ya ce maka dan wake da shinkafa da wake, mai da yaji kawai shine. To ga an ba da wannan shi ma ya sa magi, in ba wannan bon da talaka yake ji yanzu babu. Babu wani ban da ya miya da naman miya, wani tun ran sallah bai ƙara cin nama ba. Haka ne mana Allah. Amma idan ka shiga sallah sai ka ji wani daɗi a zuciyarka. Duk wata damuwa da kake jinta a duniya, kana shiga sallah, in dai ka nutsu a sallah, sai ka ji Ubangiji ya yaye maka. Ma yafta lil musalli fi salati mai riqatu wal buka. Wannan kukan da kake yi, kusantuwarka ga Allah da yadda kake ƙara kusantar Allah, wannan kukan da wannan sirrin cewa zuciyar yana ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah ne, sai ka dinga jin zuciyarka tana wani haske daga Ubangiji. Akwai riwaya marfu'iya daga Ubada ibn Samit, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har bawa ya kula da sallolinsa guda biyar ɗin nan, kuma ya tsaya ya alwalarsa mai kyau. Shi yasa na daga cikin alamar cewa kana da amana shine ka dinga yin alwala mai kyau. Ka tsaya ka cuɗa, ka cuɗa, ka cuɗa, ka cuɗa bakin ka, kurkure sosai. Manzo Allah ya ce wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'iman. In ka zo shakar ruwa ka ja sosai, sai dai kana azumi, annabi to kai sama sama. Wanke kafa ka wanke mai kyau, hannunka wanke mai kyau. Alama cewa wannan kana da imani, alamar imani ne. To manzo Allah yake cewa sannan ya kula da ruku'un sallah, ya kula da sujjadarta, karatun Qur'ani da ke cikin sallah, ya kula da wannan karatun Qur'anin, sallar za ta ci masa, ita sallar za ta ce maka Allah ya tsare ka kamar yadda ka tsare ni, Allah ya kula da kai kamar yadda ka kula da ni. Yanzu kana ganin sallah ba ta yi magana ba ne? Yanzu hannunka baya magana, ƙafa ba ta magana, fata ka ba ta magana, amma a kiyama Allah ga al-yawma naqtimu ala afwahihim. Allah ya ce ranar kiyama za mu toshe bakin kirf, anani shi kaman babu shi. Wa tukallimuna aydihim. Allah ya ce hannayensu kaf za su mana bayani. Allah ya ce kafafuwansu za su mana bayani, fatunsu za su mana bayani. Eh fa wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ƴan wutan za su ce qalu lijulum lima shahidtum alaina. Za su ce kai fata, me yasa kika ba da bayanin laifin da muke yi? Qalu, da hannu da kafa da fatar sai su ce an taqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Allah da ya ba wa komai daman yayi magana, mu ma yau shi ya ba mu dama mu yi magana. Haka sallah ta yi magana. Za ta ce to Allah ya tsare ka kamar yadda ni ma ka tsare ni, Allah ya kare ka kamar yadda ka kare ni.
Allah ya kiyaye ka kawai da ka kiyaye ni. Sallah fa ta roƙan maka Allah, ka san Allah ya karɓa insha Allah, tunda ba ta saba wa Allah. Sannan daga nan sai a ɗauki sallar kuma ba za a tsaya ta ko ina ba sai sama fadar Allah. Tana da wani haske, tana da haske sallar, tana walƙiya, tana haske har za a kai ta zuwa wajen Allah. Idan aka kai ta wajen Allah, a azhar ce, a la'asar ce, a magariba ce, a isha ce, za ta aje ta gaban Allah. Sai da ce ya Allah, sai da ce ya Allah, ya Allah, ni sallar wane ce ta magariba, Allah ga yadda yayi ni, ya kula da ni, ya yi ni ruku'insa mai kyau, sujjadarsa mai kyau, tsayuwarsa mai kyau, Allah karatunsa mai kyau, zaman tahiyansa mai kyau, Allah kominsa mai kyau. Ya Allah ina roƙonka Ubangiji Allah, yadda ya kula da ni, ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka bani cetonsa, Allah ka tsare shi da shiga yawo ta. Sai Allah ya ce an baki. Idan wannan sallah ta cece ka kuma Allah ya karɓi cetonta, Allah ba zai kona ka ba. To amma da kanmu muke lalata ibadar tamu. Rabi'atul Adawiyya, ɗaya daga cikin malaman zuhad na da, ta saba kullum a rayuwarta sai ta yi sallar dare. Rana ɗaya sai bacci ya ci idanta, kullum sai ta yi sallar dare. Rana ɗaya sai bacci ya ci idanta, ba tashi ta yi sallah ba. Kawai sai ta ji a mafarki, a mafarki ba ana ce mata sallarki haske ce, kuma haske ne akan wannan kwanciyar da kike ke wannan baccin. Baccin nan kishiyantar sallar ki yake, da haka inda a ce yanzu ba bacci gida sallah kike yi, to kamata ki bar baccin nan ki tashi ki fara sallah. Kawai ta farka ta fara sallah. A bacci aka gaya mata cewa ta bar baccin nan, ta bar baccin ta shi yasa mai kiran sallah ya ce as-salatu khairun, sallar da zaka tashi ke tafi ma baccin alkhairi, saboda za ka kusanci Allah. Bayan nan a ranar lahira sallah, hasken sallar nan zai taimake ka a gaban Allah, a filin kiyama zai taimake ka. Da wannan hasken sallah zaka tsallake siradi. A Tabarani ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Amru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wata rana ana zaune wajen Annabi Abdullahi dan Amru, sai aka ambato labarin sallah. Wani ce ai sallah kaza kaza, wani ce ai sallah kaza kaza. Annabi sai ya ce duk wanda ya kiyaye sallah za ta zamanto masa haske da hujja da tsira a ranar kiyama. Manzala ya ce duk wanda bai kula da sallah ba, ba zai zanto yana da haske a ranar kiyama ba, ba zai samu tsira a ranar kiyama ba, ba zai samu hujja a ranar kiyama ba. Shi yasa manzala ruwayar Tirmizi yake cewa idan aka tashi kiyama, Allah madaukin sarki zai ce galadiman nan a jado fayil ɗinsa na sallah. Kana sallah ba? Oh. Allah ya ce a duba fayil ɗin shi na sallah. Idan har sallar ta yi kyau, Allah zai ce ku bar sauran duka, kar a duba azumi, kar a duba azkar, kar a duba aikin hajji, kar a duba kaza. Allah ya ce duk abai dan Allah ya san za su yi kyau. In dai sallah ta yi, Allah ya ce ku tafi da shi aljanna, kawai sai ku wuce aljanna. Idan sallah ba ta yi kyau ba, sai Allah mala'iku su ce ya Allah sallar shi ba ta yi kyau ba, ya kaka za a yi? Sai Allah ya ce ku duba idan yana da nafilfili da yake yi, ku ɗauki nafilar ku face farilla, sai a farilla faci in kana nafila. Idan baka nafilar kuma sai su ce Allah sallar dai bata yi kyau ba, ruku'un rabi da rabi ne, sujada ma ta coge ce, tsayuwan ma na coge ne, kazan ma na magudi ne, kazan ma mara kyau ne ya Allah. To kuma ba nafila ya Allah. Allah sai ce ku kai shi wuta. Sai mala'iku su ce ya Allah amma yayi azumi, yayi kaza, yayi zakka, yayi aikin haji, yayi ga. Sai Allah ya ce in dai sallah bata yi kyau ba, sauran ma ba za su yi kyau ba. Ta yaya azumin ka zai yi kyau Allah ya kara bayan a Ramadana kana ji sallah ta ka bata da kyau? Imaduddin ai ita ce ginshikin addini. In ta rushe komai ma ya rushe. Rushe ta ya rusa komai ai. Shi yasa ko azumi kake sallah ka bata da kyau, azumin ma yana samun damage. To kaga kenan sallah hasken ta zai taimake gobe kiyama. Wasu daga cikin malamai suka ce fuskarka da take yin haske ɗin nan ranar kiyama, idan ka zo ka hau kan siraɗi, wannan hasken alwalan naka, manzala ya ce fuskarka tana haske, hannayenka inda kake alwala na yin haske, kafafuwanka na yin haske. Hadisin Abi Hurairah, wurran muhajir min athari wudu.
Manzo Allah ya ce zan gane al'umma ta a ranar kiyama saboda farin fuska da suke da shi, da farin hannaye da suke da shi, da fararen kafafuwa da suke da shi, gurran muhajimin athari wudu, dan alwala da suke domin yin sallah. Wannan hasken shine zai taimaka maka wajen tsallake siradi, dan kan siradi duhu ne da shi, kaifinsa kaman takobi, siririn shi kaman gashi. Amma idan kana alwala mai kyau, kana sallah mai kyau, sai wani haske ya mamaye ka, sai ka ga gaban ka, sai ka samu ka tsallake. Asar magana cikin Tanbihul Ghafilin shi ma kai tabbatar. Allah ka ba mu. A riwayar Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda yake sallatan salloli guda biyar a cikin jam'i, shi yasa abin zai dinga tausa, aka dinga tausaya a mutum. Wallahi abin amajaji ne idan ka makara sallah asubahi, a kira sallah asuba ba wai wani dalili ba, haka ka kwanta ka tabacci ba ka fito asuba ba. A cikin magabata zuwa gidanka zai amajaji ba, ko ta iya ka samu an yi sallah sai amajaji ka ya subhanallah mala baisa a sha kai faru. Allah tsara na gaba. Eh ba Allah sa ka fara ne, Allah ya kiyaye na gaba. Kai subhanallah, wanne zai ya fashe da kuka ya tausaya ma ka rasa kaza, wanne zai ma jaji iya jaji. A zamanin sahabbai idan mutum ya rasa sallah a jami'i har gidan shi ake zuwa a marjaji, yadda ka samu mutuwa haka za a dinga zuwa tawaga tawaga ana majaji ka rasa sallar jami'i. Eh fa, eh fa, ka rasa sallar jami'i. To yasa manzo Allah yake cewa dukkan wanda yake salata sallolinsa guda biyar a cikin jami'i, manzo Allah ya ce zai tsallake siradi, siradi zai tsallake kamar da kasan walƙiya. A cikin tawagar farko wanda za su wuce, manzo Allah ya ce duk mai kula sallah guda biyar to ga password, zai wuce wuf yadda ka san walƙiya ta wul ta ɗauke. Annabi ya ce haka za ka tsallake kawai. Sai ka tsallake ka ce ina siran da ake cewa wa in minkum illa warida, sai a ce ai ka wuce. A ce yaushe? A ce ɗazu baka ji wani haka ba? Ce ina ji, wucewar ki na yi. Allah sa ni ne. Oh to Allah sa mu ne. Ashe kuma kuna so? Eh fa. Manzo Allah yake cewa sannan kuma duk mai kula da sallah guda biyar a cikin jam'i zai zo ranar kiyama fuskarsa tana walƙiya, tana haske kamar yadda ka san wata a daren 13, 14, 15. Kai na daga cikin abin da Allah ya ajiye kama a ban ƙasa don kai shine sallah. Wannan doron duniyar da Allah ya ajiye ka kawai don kai sallah ne. Shi yasa Allah yake cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata, su ne wanda idan muka ajiye su a ban ƙasa suna tsaye da sallah, wa atu zakata, Allah ya ce suna ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkar, suna hana mummuna, walillahi aqibatul umur. Karshen al'amura aina Allah ne. Idan kana so Allah ya baka kuɗi ma ka kama sallah. Wallahi dukiya, arziki, ka kama sallah. Shi yasa Allah yake cewa wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimakon Allah wajen yin sallah da kuma haƙuri. A wani wajen Allah yake cewa wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ya ce ku yi haƙuri, ku yi juriya, ku yi dagiya akan yin sallah. Allah ya ce ba za mu tambaye ka arziki ba. Nahnu narzuquka, Allah ya ce mu za mu azurta ka. In dai kana sallah, Allah ya ce babu dama me zaka ba mu, inji Allah. In dai kana sallah, Allah ya ce ba matsala, za mu azurta ka. In dai kana son arziki, kama sallah. Ko kiyamu ne kama, wallahi sai kaga budin ka ya karu da taimakon Allah. Idan da baka qiyamul laili, ka fara yi ka gani. In ka fara qiyamul laili, za ka ga Allah bukofin samu, za ka ga Ubangiji yana ta wadata ka wallahi. Duk wani abu da sunan damuwa Allah ba zai barka da shi ba, saboda ka ƙara kusantar Allah a lokacin da Ubangiji ke buƙata. Sai mai Ahalari yake cewa fa idza ataita ila salati, mai Ahalari ya ce idan ka zo za ka yi sallah, fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Mai Ahalari ya ce ka ciratar da duniyarka da zuciyarka gaba ɗaya, ka ciratar da zuciyarka duka, ka wofintar da zuciyarka, ka yi emptying zuciyarka daga duka abin da ya shafi duniya da abin da yake cikin duniya. Shi yasa wanda daga cikin malamai yake cewa, Sheikh Salih Munajjid yake cewa ko da abin da a lahira ne, ko da abin lahira ne, in dai tuna shi na lahiran Zai iya tuna maka wani abu irin shi a duniya shi, to wannan an haramta maka yi a cikin sallah. An kyamatan maka yi a cikin sallah, ba a so kai. Misali yanzu a duniya ba akwai kaza ba? A aljanna ba akwai kaza yi. Ko akwai 'yan shila na tsuntsaye. An tambayi manzo Allah mai dan aljanna zai fara ci. Manzo Allah ya ce zali kabdul hut. Manzo Allah ya ce guzurin dan aljanna na farko da zai fara ci shine hantar kifi. Wani ya ce to wai kifin gaba ɗaya ma nawa yake ballantana hantarsa. Kaji suko. To shi ya ɗauka kifin duniya ake magana, kifin aljanna fa ake magana. Manzo Allah ya ce da haka guzurin dan aljanna farko shine hantar kifi, za a ma farfesunta, shi zaka fara ci. Zaka fara ci. Kaga kenan to idan yanzu ka tuno da kifin lahira amma zai tuna ma kifin duniya, Sheikh Salim Munajjid ya ce to kar ka tuno da wannan kifin, tafi wani bene benen aljanna, wani hurul ayn hurul ayn hakan nan, an gane ai, wani kaza, abin da dai a duniya babu irin sa, to hankalinka yannan baya daga cikin tunani a abin da ya shafi duniya. Wannan ana ma so ka dinga saboda zai kusantar da zuciyarka zuwa ga kwaɗayin abin da yake hannun Allah. Ke sa malaki cewa fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka kuɓutar da zuciyarka gaba ɗaya game da abin da yake duniya da abin da yake cikin duniya. Washtaghil bi muraqabati maulaka. Mai halar ya ce ka shagaltar da zuciyarka akan ganawa da Allah. Wai waye a gabana ne? Allah. Wa nake wa ibadan nan? Allah. Kuma shi yasa ni na yi, kuma shi ya ce ya budullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Da haka zuciyar gaba ɗaya kamar da ta zuwa ga Allah, kana ƙoƙarin hararo ma'anar Qur'anin da Allah yake maka magana kake karantawa a cikin sallah. Wannan sai sa ya zama gashi kaman kana ji Ubangiji na maka magana, da kaman kana magana da Allah. Kusantar yin sallah yana taimaka maka Ubangiji ya ba wa jikinka gaba ɗaya kariya fa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa mana Allah ya ce duk wanda yayi gaba ko wanda yake adawa da waliyina, masoyin Allah, na daga cikin waliyan Allah shine wanda ya sallah asbahi a cikin jam'i. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sallah asbahi a cikin jam'i wannan waliyina ne. Wanda ya tsokane shi faɗa, Allah ya ce ba da kai yake faɗa ba, Allah ya ce da ni yake faɗa. Yanzu ka sallah asbahi cikin jam'i sai na tare ka za mu yi faɗa, Allah ya ce faɗan ba naka ba ne, wannan na Allah ne faɗan. Fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Yanzu ka taro Allah da faɗa ne, dan so da kai waliyin Allah ne kuma an tafi zimmatillah, kana ƙarƙashin kulawa da kariyar Allah. To manzo Allah ya ce dukkan wanda ya nemi, duk wanda ya ce zai adawa da waliyin Allah, Allah ya ce to ni kuma ni ma na shirya yaƙin faɗa da shi. Allah ya ce babu abin da bawa na yake kusanta na da shi sama da abin da na farlanta masa. Sallarka ta farilla, azuminka na farilla, aikin hajjinka na farilla, zakarka ta farilla, duk abin da Allah ya maka farilla to Allah ya fi son sa a wajenka sama da komai. Wannan ya fi kusantar da kai zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ce bawa na ba zai gushe ba yana kusanta na da nafilfilu, nafila na rawatib, nafila na qiyamul layl, nafila tahiyatul masjid, nafila na kaza, nafila na azumi, nafila na umara, nafila na kaza, nafila na sadaka. Allah ya ce hatta uhibbu, Allah ya ce sai na so shi. In dai kana yi wa Allah nafila to Allah zai so ka, zai kaunace ka matuƙa da gaske. Allah ya ce idan kuma na so bawa to ni zan zamanto jinsa da yake ji da shi. Abin da ake nufi shine Ubangiji ba zai bari ka ji abin da zai saba wa Allah ba. Allah ya ce ni zan zamanto ganinsa, kenan Allah ba zai bari ka kalli abin da zai fusatar da Allah ba. Allah ya ce ni zan zamanto hannunsa, kenan Allah ba zai bari ka taba abin da zai fusatar da Allah ba. Allah ya ce ni zan zamanto kafarsa, kenan Allah ba zai bari ka taka ka je ka inda zai zamanto saban Allah ba. Sai ka shirya zaka yi, sai Allah ya kawo wani ajanda ya rusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a bashi annabta sau biyu yana kiwo a daji. Idan za a yi aure a garin Makka ana ɗan yin kiwo kamar wushe-wushe haka, za a ɗan taru a dinga ɗan kaɗe-kaɗe da daddare. Manzo Allah bai taɓa zuwa ba. Wata rana sai ya ce wa yaron da suke kiwo tare, manzo Allah ce kai ni fa ban taɓa zuwa na ga irin wannan abin yadda ake ba, kula mu da dabbobi na, yau dai shiga gari in ga irin yadda ake wannan abin. Shikenan kwana suke da masana kiwo. Abokin kiwon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa dabbobi ya ci gaba da kiwo. Manzo Allah sai da ya taho ya zo bakin wata bishiya iris ya shiga garin Makka, kawai sai ya ji jikin shi gaba ɗaya ya mutu, yayi la'asar. Annabi ya ji kaman bacci bacci, to bari dan yi bacci kaɗan mana, baccin nan dan watsake na dan barni sai in je in ga abin da ake.
Kwanciyar manzo Allah bai farka bai da gari ya waye. Zafin rana ya tashe shi, kuma dama abin iya dare ake har an gama an watsi. Manzo Allah wata rana ya ƙara ji ana wannan abin, sai ya ce yau kam in Allah ya yarda kai kula mu da dabbobin nan. Yau kan Allah ya yarda zan je in ga ya ake wannan al'amuran biki in za a yi bikin aure. Yace je ka gani, ai na sha gani. Je ka gani, zan kula ma da dabbobinka. Annabi ya taho nan ma da ya zo wani waje kawai sai jikin shi ya mutu. Bacci da ƙirki buɗe idansa, manzo Allah ya samu waje ya kwanta. Bai farka ba sai da gari waye. Annabi ya ce daga lokacin aka cire min san abin a raina. Manzo Allah ya ce ban sake attempting ma in ji in gani ba har Allah ya bani annabta. Ya zuwa ya tsara annabi a nan. Kai ma abu ya sha faruwa na sabon Allah zaka yi, sai Allah ya ɗauki, sai Allah ya kawo wani sanadi. Sai kai sabon Allah ba. Yanzu ko da wayarka wani lokaci sai ka gama shirya za ka kalli batsa sai na ya ɗauke. Eh fa wa ya tsare ka? Kafin na ya dawo ya gaji wani tsoron Allah ya shigo sai ka ce kai Allah na gode ma da ka tsare ni. Wani lokaci ka ji za ka yi wani abu mara kyau din, sai ka je wanda za ku je ku yi tare mara kyau din sai ka samu baya nan. Wani zai je nemi karuwa sai ya je a ce ai bata nan, ta fita ce fa ne. Ya jira ya jira wata ya ce kai gashi kuma dare yayi ko bari in je gida in kwanta. Wa ya tsare shi bai wannan fasikancin ba a ranar? Allah ne. Da haka shi yasa Ubangiji yana ba wa dan adam kariya matuƙar dan adam yana kusantar Allah da nafilfili. Manzo Allah yake cewa sannan mai yawan kusanta da nafila, Allah ya ce in dai ya roƙe ni, Allah sai da ya rantse ya ce in ka roƙe shi, Allah ya ce wallahi sai na baka. Allah ya ce wallahi in dai kana yawan yin nafila, in dai ka roƙe ni abu, wallahi Allah ya ce sai na baka. Allah ya ce idan kana yawan yin nafilfilu, Allah ya ce in ka nemi tsare ka, Allah ya ce wallahi sai na tsare ka. Da haka babu wani wanda zai cutar da kai, babu wanda zai tayar ma hankali, babu wani wanda zai sa ka a cikin damuwa, saboda kai kana da babban sarki da ke kare ka, shine Allah madaukakin sarki. Allah ka kare mu. Shi yasa mai Ahadari ya ce wa taqit, ka kudire a ranka anna salata khushu'un. Mai Ahadari ya ce sallah fa tana buƙatar tsoron Allah. Sallah tsoron Allah ne. Wa tawadu'un lillahi subhanahu, kuma sannan kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki ne. Abin da ake buƙata a sallah kenan, ka sa tsoron Allah, ka kaskantar da kanka ma Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa da zai yi sujjada guda ɗaya ma Allah face Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya kankare masa zunubi da wannan sujjada ƙwaya ɗayar. Wani sahabi ya ce ya manzon Allah ina son maƙwabtaka da kai a gidan aljanna. Manzon Allah ya ce a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Manzon Allah ya ce taimaka min da kanka da yawan yin sujjada. Kenan yau ka waiwaita yin sallah, in dai kana yawaita yin sallah, manzo Allah ya ce zaka makwabci ni a gidan aljanna. Zaka makwabci ni a gidan aljanna. Wani sahabi ya ce ya manzon Allah a rayuwa ta fa ni bana nutsuwa sai na ganka. Hankali na baya kwanciya manzo Allah sai na ganka, in ban ganka ba yana Madina. Daga garin Allah ya waye shi ko hankalinsa a tashi sai ya zo ya ga annabi. Yana koma gida sai ya ji kaman bai gan shi ba, sai ya ƙara dawowa. Daga ya gan shi yana koma gida sai ya ji kaman bai gan shi ba, sai ya ƙara dawowa. Shi kawai in kaga yana cikin giya to yana ga tare da annabi ne. Daga baya ganin manzo Allah ya fita a giya kawai shi. Kawai zai dinga jin shi wani iri kawai. Sai ya ce ya manzo Allah ina tunanin wani abu. Annabi idan ka riga ni mutuwa ya zan ji? Wallahi manzo Allah zan iya mutuwa an ka riga ni mutuwa. Ya ce ya manzo Allah kuma na riga ka mutuwa ya manzo Allah baka lahira kuma ya zan ji a can din? To yanzu ya za a yi? Kenan sai dai su mutu tare ko? Shi dai a duniya baya so ya rabu da manzon Allah. Baya so annabi ya mutu ya bar shi ko baya so ya mutu ya bar annabi. In yanzu annabi ya mutu ya bar shi to ya zai shi gari kamar ba zai iya rayuwa ba. Idan kuma ya mutu ya bar manzon Allah to ai annabin baya lahiran ai. Ina ganin to ba sa tara can ma kuma akwai damuwa. Manzon Allah ya ce to ka taimaki in kana son zama da ni kullum da kullum ya zama kana tare da ni, ka yawaita yin sallah, ka yawaita yin nafila, zaka makwabce ni, zaka zauna kusa da ni, ba za mu rabu ba. Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai a ce ga kai ga annabi, la ilaha illallah. Kawai ka auna wani daɗi zaka ji ne. A ce ga kai ga manzon Allah. Ko a lahira ma ba a duniya ma fa. A je ma ko a lahiran ma dai. Eh, ko da akwai tashin hankali ma dai, amma ga kai ga manzon Allah, kai da shi one on one. Kawai zaka ji kai yanzu ma kawai ka kwatanto abin zaka ji wani daɗi ne a ranka ai. Wani daɗi kake ji a ranka kawai. Allah ka haɗa mu da shi.
Shi yasa ma da yake cewa tawadu lillahi subhanahu wataala bil qiyami, ana so ka kaskantar da kanka ma Allah wajen in ka tsaya zaka ka tsaya gaban Allah ka nutsu, ka gane cewa gaban Allah kake. War ruku'u, ma da ya ce sannan a ruku'un ka ma ka nutsu, was sujud, a sujjada ka ma ka nutsu saboda a gaban Allah kake. Haka mai Ahlari ya ce, a gaban Allah kake. A rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai wace sallah tafi ne a sallar dare? Manzo Allah ya ce tulal qunut. Wace sallah ta falla da dare? Manzo Allah ya ce dogon tsayuwa. Ga kuma ruwaya da makaranta ɗazu ta ka taimaka min da kanka da yawan sujada. To sai malamai suka ce yanzu da daddare ka yawaita sujada ne fi ko kuma dogon tsayuwa ne fi? Duka manzo Allah ya faɗa. To sai wasu malamai suka ce a raba biyu. Inda daddare ne kai dogon tsayuwa, dan manzo Allah dogon izu 11 ke a raka ɗaya. Dogon tsayuwa yafi. Idan da rana ne ka yawaita sujada. Shi yasa ya rawaci ɗinka raka'a 12. Sujada, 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 sujada. Da haka da rana ka yawaita sujada, da daddare ka yawaita tsayuwa. Mala yake cewa wa ijlalun wa ta'ziman lahu, za ka kaskantar da kanka ne kana mai girmama Allah, kana mai kambama Allah. Bit takbiri, in ka ce Allahu akbar, kenan ka ce babu wanda yake Allah girma a wajenka. Dama ka Allah girma babu ai. Shi yasa yanzu wannan tsayuwa da nutsuwa da kaskantar da kai da khushu'i da tsoron da ka sa a zuciyarka, kana tsaye ne wajen girmama Allah. Allahu akbar, ka girmama Allah a tsaye. Zaka tafi sujada ka ci Allahu akbar, ka girmama Allah. Gashi ka kaskantar da goshinka a ƙasa, amma a hakan ma girmama Allah kake, cewa kake Allahu akbar. Wat tasbihi, sannan kana tsaftace Allah. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ka tsaftace Allah daga dukkan wani abun bautawa kuma ka gode masa. Sannan a sujada kana cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ka tsarkake Allah tare da ɗaukaka shi. Malai ce wa dhikri, da kuma yawan ambatan Allah. Sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, subuhun quddusur rabbul malaikati wa ruh. Duka tasbihi ne da kuma ambatan Allah kake yi. Tahiyyarka ambatan Allah ne, salatin annabinka ambatan Allah ne, addu'arka ambatan Allah ne, karatunka ambatan Allah. Yasa malai ce gaba ɗaya abin da sallah ta tattara shine takbiri, kabba abin da girmama Allah, tsarkake Allah da kuma ambatan Allah. Shi yasa Allah yake cewa wasabbih bihamdi rabbika, ka zamanto mai tsarkake Ubangijinka tare da yin godiya gare shi, qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Allah ya ce gabanin fitowar rana da gabanin faduwar rana. Kinan gabanin fitowar rana shine kai sallar asubahi, kayi tasbihi, kayi wa Allah godiya a cikin sallah kenan. Gabanin faduwar rana ce sallar la'asar, nan ma kayi wa Allah tasbihi, ka abin nan ka gode wa Allah. Sai Allah ya ce wa minal layl, da daddare fa ita ce sallar magariba, sallar isha'i, sallar asbahi. Allah ya ce fasabbihu, nan ma ka tsaftace Allah. Wa adbaran sujud, Allah ya ce sannan kuma ka yawaita sujada. Kaga kenan wannan wajen gaba ɗaya Ubangiji ya gaya maka sallah abin da take buƙata shine babu abin da ya tattara sallah shine ambatan Allah, tsarkake Allah, godiya ga Allah. Shi yasa mai adali yake cewa fa hafiz ala salatik, ka kula da sallolin kamalan, kada ka yi wasa a lokutanta da yadda Allah ya tsara, fa innaha azamul ibadat. Me yasa ita sallah ita ce mafi girman ibada? Abdullah bin Shaqiq tabi'i ne, ya ce ya tarar da sahabban manzon Allah sama da mutum 70, babu ibadar da kowa ya faɗi cewa in ka barta ka zama arni sai sallah. Duk sahabban nan suka ce in baka sallah ka fita a musulunci, amma ba su ci azumi ba, ba su ce zakka ba, ba su yin haji, amma sallah in baka yi to kai arni ne kirdi. Malai ce fa inna a'zamul ibadat, sallah ita ce mafi girman ibada. Shi yasa Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ya ce hafizu, ku kiyaye salloli fa. Allah ya ce was salatil wusta, ya sallar tsakiyar asar, wa qumu lillahi qanitin. Allah ya ce ku tsaya gaban Allah kuna masu da'a, kuna masu biyayya, kuna masu nutsuwa da yin abin da aka sa ku. Allah ya sake cewa wa hadha kitabun anzalnahu ilayka anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi.
Allah ya ce wannan littafi ne muka saukan maka ya Muhammad mai cike da albarka, musaddiqul ladhi bayna yadayhi, yana gaskata wanda yake tare da shi, yana gaskata abin da yake gaba da shi na littafin At-Taura da littafin Injila. Wa litunzira ummal qura, Allah ya ce kuma mun baka littafin nan ne dan kai gargaɗi ga mutanen da ke garin Makka wa man haulaha, da wanda ke kewaye da garin Makka. Wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bih, Allah ya ce duk wanda suka imani da lahira to sun imani da Alqur'ani mai girma, wa hum ala salatihim yuhafizun. Allah ya ce kuma suna kiyaye sallah. Alaman ka imani da cewa akwai gobe kiyama shine zama kana kula da sallah. Allah ya sake cewa wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Allah ya ce wanda suke kiyaye sallolin su ne mu'minan ƙwarai, ulaika humul warithun. Allah ya ce wannan su ne masu gado. Kamar ka tambayi Allah me za su gada, sai Allah ya ce allazina yarithuna. Inda za ku tambayi roki Allah aljanna, to ku roki Allah ya baku firdausi. Ita ce mafi madaidaiciyar aljanna kuma mafi ɗaukakan aljanna, firdausi. To idan kana kiyaye sallah, kana kula da sallah, to da ikon Allah wannan zai zanto sanin da Allah zai baka aljanna firdaus. Allah ka ba mu. Allah ya sake cewa wallazina ala salatihim yuhafizun ulaika fi jannatin mukramun. Allah ya ce wanda suke kiyaye sallolinsu a lokutan da ya dace, Allah ya ce gudan tsoka, idza salahat salahal jasad kullu. Idan har zuciyar nan ta yi kyau, to Allah ya ce zuciya, idan wannan tsokar ta yi kyau, Allah ya ce ga gangan jikinka zai yi kyau. Wa idza fasadat, idan gangan jikin, idan wannan tsokar ta lalace, fasada jasad kullu, kamar shi ba damuwa. Allah ya ce gangan jikin gaba ɗaya zai lalace. Ala wahiyal qalbu, Allah ya ce wannan tsoka ita ce zuciya. Malam sai ya ce wa yushghiluka an salatik, idan ka ba shi dan dama zai shagaltar da zuciyarka daga yin sallah. Shedan ba abin da baya so kana yin sallah, saboda a cikin sallah ko ta gaba da sanadiyyar ta ya halaka. An ce wa Annabi Adamu sujjada, ya ce ba zai yi ba. Allah ya tsine masa, ya kore shi ga rahamarsa. Kai kuma gashi kana sujjada. Shi yasa daga duk lokacin da shi da ya kai sujjada sai ya fashi da kuka, in ji manzon Allah. Sai ya ce an ce na yi sujjada, na ƙi, na halaka, wuta zan tafi. Ga ɗan Adam an ce ya sujjada yana yi kuma aljanna zai tafi. Sai ya fashe da kuka. Malai ta la yatmas qalbak, la yatmas qalbak, kada ka ba shi dan dama ya dode ma zuciyarka ya hana ka sallah yadda ta dace. Wa yuharrimuka min ladhati anwaris sala, ya haramta maka samun hasken sallah. Idan ka ba shi dan dama sai dinga wasa da zuciyarka, sai haramta maka samun ladan sallah. Allah ka kiyashe mu. Ibn Qayyim ya ce mutane a babun sallah mutane mataki guda biyar. In ka zo ka akan maganar sallah ba, mutane mataki mataki ne har guda biyar. Na farko ya ce martabatu zalimu li nafsihi al-mufarridu, shine mataki na farko, shine wanda ya zalunci kansa, wanda yake sakaci, shine mutumin da alashi za ta warware bai kula ba, baya sallah akan lokacinta, baya kula da iyakokinta, baya kula da rukunnanta. Yace wannan mai sakaci ne, ya zalunci kansa. Mutum na farko. Yace mutum na biyu shine mutumin da yake kula da sallah akan lokutanta da iyakokinta da rukunnanta na ɓoye da na zahiri da alwalatta, yake yaƙar zuciyarsa da waswasin shedan da dukkan tunanin duniya. Yace wannan shi yafi kowa rabauta. Sai mutum na uku ya ce wanda ya kula da iyakokin sallah da rukunnan sallah, ya yaƙi zuciyarsa wajen tunkuɗe waswasin shedan da duka abin da ya shafi tunanin duniya, kuma yake ƙoƙari ya ga ya yaƙi shedan saboda kada ya satan masa wani abu a cikin sallar sa. Ya ce wannan mai shedan yana zuwa ya faɗa ya kori shedan. Ga shedan a sallah ya zo yana so ya sa ma waswasi, ya sa ma kwanto, ga kana sallah ga kana yaƙi da shi, ga kana sallah kana tunkuɗe shedan, kana sallah kana yaƙa shi. Ya ce wannan mutumin daidai yake da mai yaƙi a filin daga. Abu biyu yake yi, ga da'a ga yaƙa shedan. Ya ce sai mutum na huɗu, ya ce wanda dai tashi zuwa sallah yana cika haƙoƙin sallah da rukunnan sallah da iyakokinsa, sannan yake nitsar da zuciyarsa wajen kula da iyakokin sallah ɗin saboda kada wani abu na sallar tashi ya tawaya. Gaba ɗaya ma tunaninsa da burinsa nan ne. Ya ce wani daga cikin wadda ake cewa qad qama sala, ya tsai da sallah.
Da Allah ya ce wa qum wa waqimus salata, ku tsayar. Yace wannan mutumin ya tsai da sallah yadda ake buƙata. Yace mutum na biyar shine wanda ya tsai da sallah kuma yayi ƙoƙari ya tashi zuwa ga tsai da sallah din, amma a cikin zuciyarsa akwai dan wani abu da yake dan ɗaukan shi game da Allah, yana dan kalle kalle kaɗan, zuciyarsa tana tafiya yawo yawo, dan wancan duniya, dan kuɗin sa, dan sana'arsa, dan wani abu haka. Yace to wannan yayi sallah amma kuma bai girmama Allah a cikin sallarsa ba, saboda ya kana ganawa da Allah, kuna magana baki da baki, amma har kana tunanin wani abu kuma a gefe, kana so ka ce wannan abin yafi maka Allah kenan, yafi Allah daraja idan ka, yafi girma. Yace to wannan mutumin bai yi abin da ake so na ta'azim Allah, na girmama Allah da kambama Allah da ba wa Allah dukkan kulawa ba. Shi yasa abin da yafi dacewa shine ka kula da sallarka, shine mafi kololuwa. Idan ka samu wannan, malami ayi shafa alayka bi dawamil khushu'u fiha, ina maka horo ka dawwama, ka dage, ka tsaya wajen kula da tsoron Allahnka a cikin sallah. To amma ta yaya, me zai taimaka mutum wajen ya zama mai tsoron Allah a cikin sallarsa? Malamai suka ce abu na fari shine a kowane yanayi a rayuwarka, da cikin sallah da wajen sallah, ka dinga zama tare da Allah. Ya zama tunaninka 24 hours shine Allah yana tare da ni, Allah yana son wannan abin, Allah baya ko mun ka zama Allah Allah Allah. To ko a sallah ya zama to Allah ne ko a gaban ka. Abin da ka fiye tuna shi a wajen sallah, to a cikin sallah ba shi tunanin shi ne zai dame ka. Abu na biyu shine cin halal. Cin halal da kaucewa haram yana taimaka ma ka zama mai tsoron Allah. Shi yasa idan mutum kaga ya fara cin haram, daga baya zaka samu baya ma jin tsoron Allah. Idan yanzu barawo yana sata yana ci, yana sata yana ci, wata ran za a wayi gari baya ma tsoron ya kashe mutum din. Za ga in ana maganar lahira, ana wa'azi lahira, akwai tsayuwa a hisabi, akwai, sai na jin abin kamar ana karanta mishi newspaper ne fa. Ba zai ji wani tsoro ba, saboda ya saba cin haram din, sai baya jin akwai wani abu da har wai zai firgita shi ma game da Allah din. Sannan shirya kai domin ibada yana taimakawa wajen samun tsoron Allah. Ya zama idan aka tashi ibada, ka tashi da himma da ƙwazo, ka je ka kama ruwa, ka yi alwala mai kyau, ka samu waje ka tsaya. An gane ai, wannan ya taimaka maka wajen sa maka tsoron Allah. Ka sa tufafi mai kyau. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Kayi ado, kayi kwalliya, kayi gayi, baka zo da kaya mai tsami sallah asubahi ba. Wani binjima shi sallah asuba da ita, wallahi shi ya san ko gaban sirkin shi bai da wannan binjimar ba. Wani zaka samu jallabiya yake zuwa sallah asuba da ita, ta gaba jallabiyar tana taba kasa, amma ta bai ta kusa gwiwarsa saboda sifirin. Sifirin zalla Allah na gaya maka. Kuma gashi wai sallah, wai Allah ya ko zaka sa jallabiya zama a goge mana, a wanke a goge mana, ai gaban Allah kake ai. Yanzu a zaman kan nan kawai sai aka ce yanzu gwamna ya neman ka, ka ce to kana ka bai kamata in je ba, ka gane ai. To kenan kana so ka ce wani ya fi maka Allah kenan? A'a. Sannan kuma ka bijiro da niyya da ikhlasi, ka yi alwala, ka kintsa. Sannan ɗaukan ado da kwalliya da gaye yana taimaka maka wajen samun kushi da tsoron Allah a cikin sallah. Sannan ka kawar da duk wani shagulgula na rayuwa. Shagalin yana da ɗawainiya kaza, in ka sa akwai abin da zai dinga ɗaukan ma hankali a sallah, kana tunanin kaza, kana sallah kana tunanin aiki, kana ta tana zai zama ya raba ma hankali, tsoron Allah ka yayi karanci, ana so ka ɗan gama. Sannan kuma malamai suka ce ka sa sutura a gaban ka, ya zama ba wani abu da yake da giggiftawa a gaban ka, balanta ya dinga ɗauke maka hankali a cikin sallah. Allahu akbar. Tunano girman Allah zai sa ka ke gane cewa wani Allah. Idan za ka yi sallah, ka yi addu'a istiftah, a'udhu billahi minash shaitanir min hamzihi wa nafthihi wa nafthi. Wannan du'a istiftah da kake addu'a buɗe sallah din yana nesanta ka daga shedan, waswasin shi ba zai dame ka ba. Idan kana karatun Qur'ani, ka dinga tadabburi da hararo ma'ano abin da kake karantawa, zai ƙara taimaka wajen samun tsoron Allah a cikin sallarka. Sannan ka nitsar da gabanka, kada kana sallah can ka so sanan, can ka gyara hularka, can ka taɓa aljihunka, abin nan yana nan ma tukuna ko bayan kana sallah amma kana ta ayyuka, tsoron Allah ka zai ragu. Sannan ba a so kana waige waige, kana sallah kana kallon can, kana kalla kana kallon can, ba a so. Sannan dukkan azkar da ke cikin sallah, yau idan kayi wannan kalan, gobe kayi wannan kalan.
Idan ka saba da azkar guda ɗaya, sai ya zama to kamar al'ada, sai ba za ka na jin ƙasashen cewa ibada kake ba. Idan kana cikin sallah, ka dinga yawan tuna mutuwa. Eh, malamai suna cewa wala Allah wannan sallar ta ita ce sallar ƙarshe da zaka yi. To ga dinga tana yanzu, idan wannan sallar ita ce sallar ƙarshe da zan yi, to ya zan gaba, ya zan haɗu da Allah da ita? In akan ta kaɗai Allah zai min hisabi, to ya zan kasance ga Allah? Shi yasa mai halari yake cewa fa innaha tanhaka anil fashai. Ita wannan sallar, in ka kiyaye tsoron Allah da kushu'i, za ta hana ka alfasha wal munkar, da abubuwan ki, bi sababul khushu'u fiha, saboda sababin tsoron Allah a cikin ta. Fasta'in billah, malai ce ka nemi taimakon Allah, innahu khairul musta'an, Allah shi yafi alkhairin wanda ake neman taimakon sa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.